Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkamu da warhaka, barkamu da sai kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba tattaunawa dangane game da Try Hack Me rooms, inda a yau insha Allah za mu yi room din da aka yi wa lakani da Mr. Robot CTF. So ga wanda suke bibiyan mu, za ku ga cewa muna taba abubuwa da yawa a website din Try Hack Me, abubuwan da suka shafi event kamar irin su Advent of Cyber, abin da suka shafi learning path, bi ma'ana hanyoyin da aka tsara wa mutum zai koya cyber security, za ka iya biyan su, wanda mun fara yin haka a baya. Mun yi episode ɗaya, episode biyu, har zuwa ina ji 10 wani abu. So muka zo muka ɗauko King of the Hill, shi ma muna bugawa. Muka ɗauko rooms. So idan na ce rooms a nan, ina magana akan room ɗin da za a baka machine domin ka warware wata matsala. Matsalan hanyar yayin da kake ƙoƙarin warware wannan matsalan, kana amfani da skills ɗinka na cyber security ne, ko kuma ka koyi sabon abu wanda shi wannan room ɗin yake koyarwa. Ok, so wannan kenan. Wannan shine yasa muke yin abubuwan da muke yi, saboda haka domin mu ƙara faɗaɗa iliminmu da kuma sanin tools ɗin da ake amfani da su a cikin wannan industry na cyber security. So without wasting much of the time, abin da zan yi shine zan buɗe terminal, sannan a cikin terminal ɗin zan ƙirƙira directory inda nake keeping note mai suna da Mr. Robot. So zan ce mkdir, za mu kira shi da Mr underscore robot haka, sai mu danna enter. Za mu ce cd into Mr. Robot, za mu yi clear screen. So a nan ne duka za mu fara wato ainihin saving notes mu da duk wani abu da muka samu, za mu yi saving din shi a cikin ainihin wannan path ɗin da muke ciki na Mr. Robot. Haka zalika zan yi minimizing wato ainihin terminal, sannan zan buɗe cikin browser. Already na riga da na nemo room ɗin. So abin da za ka yi shine, in ka zo ka yi login cikin account ɗinka na TryHackMe, ka je ƙarƙashin learn. A ƙarƙashin learn akwai search, sai kai searching ɗin Mr. Robot. Wannan machine ɗin, ko ce wannan room ɗin, kai tsaye zai fito maka kai tsaye. So room ne wanda an mai lakani da medium in terms of difficulty, ma'ana yana ɗan da wahala kaɗan, sannan kuma an yi shi ne based on the Mr. Robot show. So an ƙirƙira wannan room ɗin ne kusan an kwaikwaye fim ɗin, ko ce TV series ɗin Mr. Robot. Ga wanda maybe ba su kalla wannan series ɗin ba, shi ma is very very useful a matsayinka na wanda yake cyber security da ka kalla wannan series ɗin, because an ɗan yi amfani da real tools wanda ake amfani da su a zahiri a fim ɗin da sauransu. So series ne haka. So aka zalika ga walkthrough nan muna gani. So wannan room ɗin yanzu shekaran shi 4 kenan in September ta zagayo da yin shi, kuma na taɓa yin wannan room ɗin a baya amma ban yi recording ba. So without wasting much of the time, abin da zaka yi shine zaka yi connecting ɗin VPN ɗinka. Wannan ba sai mun yi ba because bidiyon mu na farko a TryHackMe mun nuna yadda ake yin haka. Abin da zaka yi shine zaka yi downloading VPN configuration file ɗinka. Shine in ka je can sama, ka danna akan access machine ɗin nan, zaka ga wannan OpenVPN, ka yi downloading ɗin shi, sannan ka yi running ɗin shi a cikin terminal, maybe inda ka yi downloading ta hanyar amfani da sudo OpenVPN, sai kuma sunan file ɗin wanda yana ɗauke da sunanka ne, .ovpn. So na riga da na yi haka, yana running a ƙasan wannan terminal ɗin amma ba ma ganin shi. So za mu danna complete, complete. Gashi nan sun nuna maka yadda za ka yi ne. So za ka iya kuma karantawa in case baka san me za ka yi ba, but if kana buga CTF, especially a website ɗin TryHackMe, ka san wannan abun insha Allah. So wannan kenan. So baya ga haka za mu je complete, complete. We are now ready, right? So good. So za mu je kan task 2, wanda shine hack on the machine. So sannan kuma ga tambayoyi da aka mana, like menene key 1, menene key 2, menene key 3. So kafin mu yi wani abu, zan danna kan start machine, wanda shine zai bani daman su bani IP address ɗin da za mu yi hacking, ko in ce za mu samo abubuwa a ciki, wanda yana ɗaukan minti 1 kafin ya yi. So amma kafin nan za mu iya karanta abin da suka ce mu yi a nan, sannan kuma zan kirkira note template ina da na saba, wanda muka saba yi a baya.
Suka ce, "Can you root this Mr. Robot style machine?" Shin za ka iya rooting ɗin wannan machine ɗin da aka kwaikwaye wancan series na Mr. Robot? So in aka ce ka yi rooting, shine kamar daga normal user ko ce local user zuwa admin user ko kuma zuwa wato ainihin root user. Root kuma mun san has the potential power na sarrafa duk wani abu a cikin system. So za ka iya rooting ɗin machine ɗin. This is a virtual machine meant for beginners or intermediate users. Wannan machine ɗin an ƙirƙire ta ne just ga 'yan koyo da kuma wanda suke tsaka-tsakiya wajen ganin koyan suna koyan cyber security. There are three hidden keys located on the machine. Can you find them? Akwai waɗansu mukullaye guda uku da aka ɓoye su ko da suke kan machine ɗin. Shin za ka iya nemo su? Credit to Leon Johnson for creating this machine. This machine is used here with the explicit permission of the creator. So wanda ya kirkira machine ɗin shine Leon Johnson. Ga link ɗin shi, Twitter handle ɗin shi ne, you can check that out. Sannan a sun ba da yabo zuwa gare shi saboda ya ba da iko mutane su yi. So ga question ɗin: what is key 1, what is key 2, what is key 3? And we have the IP. Ga IP ɗin shine 10.10.69.15. Zan kwafi IP ɗin, sannan za mu fara testing ɗin shi a cikin terminal ta hanyar pinging ɗin shi. So zan ce ping, zan yi pasting IP ɗin, zan danna enter, and gashi nan kun ga yana dawo mana da echo ICMP request, meaning za mu iya wato ainihin scanning ɗin shi using Nmap da sauran abubuwa. So kafin nan zan ƙara full screen ɗin wato ainihin terminal ɗina, sannan mu ƙara jan wancan ƙasa because na ga yana nuna. So kai tsaye kafin na yi wani abu, zan ce set IP. Wannan alias ne na ƙirƙira, zan yi pasting IP ɗin. Forgive me. So alias ne wancan na ƙirƙira, wanda na ce set IP na pasting IP, zai min exporting ɗin IP ɗin a matsayin variable mai suna IP. Yanzu inda a ce zan yi echo ɗin $IP, za ku ga cewa ya bani IP. So duk inda na yi amfani da $IP a cikin terminal ɗin nan da nake, ba tare da maybe in na buɗe sabon shell ko wani abu ba, zai bani IP ɗin nan. So yanzu abin da zamu yi shine zamu yi scanning domin mu ga IP nawa ne a port nawa ne a buɗe. Mu ce roscan tag a, sai mu amfani da $IP, shine IP address ɗinmu. In kuma ka ga dama za ku iya pasting, in maybe ba ku san yadda na kirkira wancan alias ɗin ba, just kai pasting IP address ɗin a madadin dollar sign ɗin. Okay, so baya ga haka za mu yi piping ɗin shi zuwa ga Nmap, sannan mu sc s wato nmv default script da kuma service version, ya gano mana port ɗin da suke a buɗe, wani version da version ɗin ne suke running na services ɗin. Okay, so bayan haka za mu iya tag vv for double verbose kenan. So zan danna enter, bari na bar shi haka. And kai tsaye, without wasting much of the time, muna ganin roscan yana ce mana port 80 a buɗe yake, kuma port 443 shi ma a buɗe yake. Duka waɗannan kuma suna running ne a wato ainihin website. Ok, port 80 mun san cewa website ne, 443 wanda shine TLS ko kuma ka kira shi da HTTPS. Wannan HTTP, wannan kuma HTTPS, duka dai suna running a browser, za mu iya accessing nasu. So kafin na wani abu a nan, zan so in buɗe sabon terminal, kana sai na yi amfani da wato ainihin abin da ake kira da zan yi adding ɗin shi zuwa ga host file ɗina. Misali, zan ce sudo vi akan etc host, zan saka password ɗina, sannan zan je can ƙasa sai na i to insert, then zan yi amfani da Control V wanda shine IP address ɗin. Ok, ban kwafo shi da kyau ba, so let me just grab the IP a nan. Zan yi pasting ɗin shi, in goge port 80, sannan na danna tab sau ɗaya, da zan iya kiran wannan da Mr Robot.thm misali, I'm just guessing. So escape colon wq, enter. So abin da ya sa ne wannan shine duk inda na je na rubuta mrrobot.thm a cikin browser, zai yi wato ainihin redirecting ina zuwa ga IP address ɗin nan. Okay, so that is why muka yi wannan abin. So zan buɗe sabon tab yanzu, za mu je http:// sai mu ce mrrobot.thm haka, sai mu danna enter, and kai tsaye wannan zai buɗe mana Ainihin website ɗin nan na port 80 da yake running. Kada ku manta akwai port 443 wanda shi ma mun san is running HTTPS. So ga nan kamar yana nuna mana operating system ne take booting, which looks similar to Kali Linux, and ga nan ya sa password root, username root da sauransu. Sannan kuma yake ce mana, "Hello friend, if you've come, you've come for a reason. You may not be able to explain it yet, but there is a part of you that's exhausted with this world." So barka da zuwa abokina, barka da zuwa. Idan ka zo nan, ka zo nan saboda wani dalili ne. You may not be able to explain it yet, amma ba ka iya yin bayani akan dalilin da yasa ka zo ba, amma kuma a cikin akwai wani ɓangare a jikinka wanda ya gaji da wannan rayuwan, bi ma'ana ya gaji da wannan duniya. A world that decide where you work, duniyar da take zaɓen inda za ka yi aiki a cikinta. Who see you, wanda zai ganka, duniya ita ta zaɓi waye da waye zai ganka. And how you empty and fill your depressing bank account, da kuma yadda kake karar da wato ainihin bankinka, account ɗinka na banki. Even the internet connection you are using to read this is costing you. Hatta internet ɗin da kake amfani da shi kake karanta wannan saƙon, kuɗi ka ce ka biya kake yi. Slowly chipping away at your existence, kaza kaza kaza. So ba lallai makaranta komai da komai ba, but just ga waɗanda suka kalla TV show ɗin Mr. Robot, I think yana faɗan waɗannan abubuwan da sauransu. So muna da command prepare, f society, inform, question, wake up, John. So kafin ne wani abu anan, zan yi right click in yi view page source domin ga source code ɗin da yake nan, saboda abin ya man kaman ba website bane, yayi kaman terminal. Okay, so a cikin page source ya ce "You are not alone", ba kai kaɗai bane, wannan comment ne. Sannan ba mu da wani abu useful a nan, as we can see, just JavaScript ne wannan, wanda mun ga wani IP, user IP da sauransu. Sannan ya ce if kaza kaza, wani yy, like muna da wani browsehappy.com, upgrade your browser, nothing useful a nan wajen. So going back to mrobot.thm, in muka ce wani abu, misali let's say, can we type? Da duka alamu ba mu iya type. Okay, we can type. So let's say prepare misali. We don't know what this is, maybe wani game ne, maybe wani kallo ne ko wani abu, you never know. And here we go.
You are not free.
You are not free.
Owned by your job, owned by
Ana kallon ka, ana yi wani abu. Duk wanda dai suka kalla series in Mr. Robot, duk akwai waɗannan abubuwan. We are in society
Between June 18th and 20th, we will take back over $100,000 and give it to you, live on Twitch.
Live
Delete the debt that holds you hostage.
Like duk wannan yana faruwa a cikin port 80 ɗin nan, kada ku manta. Who is mrobot.com? Well, kada ku manta, prepare kawai muka danna enter, shine ya bamu wannan. Sannan ya dawo mana da shi, enter a command, type help, domin mu ƙara sake ganin su. Muka ce f society for and others, we can try and do that. Amma kafin na wannan ɗin ci gaba, zan so wato ainihin na ci gaba da amfani da in yi scanning waɗannan files da kuma directories da suke associated with this endpoint. Okay, so zan koma cikin terminal ɗina. Sannan bayan haka za mu yi amfani da Ferox Buster a nan. So Ferox Buster tool ne wanda yake baka dama ka yi brute forcing files da kuma directories a cikin wato ainihin URL. So a shi na so tag u mu specifying URL din. Sannan zan yi amfani da wato ainihin tag t thread ɗin kenan ya kasance 100. Sannan mu ce tag no hyphen recursion haka. Na ɗan zooming kaɗan saboda mu dinga gani. Zan danna enter, wanda wannan kai tsaye zai fara mun scanning ɗin endpoint ɗin nan na mrobot.thm. And kamar yadda muke gani, muna da login, muna da blog, muna da video feed, sitemap, duka dai ga suna. So wanda za mu duba a cikinsu su ne masu 200 status code ɗin nan, kamar yadda muke gani. Very very awesome. Okay, so haka zalika a wannan port 80 ne, kada ku manta ba mu yi port 443 ba, which is HTTPS.
SSL kenan ko? Gashi nan muna ganin shi ana. Shi ma yana running Apache HTTPD ne, and ba wani abu that shows is very very useful. So Nmap ɗinmu ya gama, ya nuna mana port guda biyu ne a buɗe, ga su nan muna ganin su. Haka zalika kuma muka yi scrolling, zan yi copy ɗinsu. So har yanzu ban ma, sorry, kafin na yi copy ɗin, I think is good na kwafa note template ina. Zan ce note template in piping ɗin shi zuwa ga sclip, kana sai na buɗe inda zan yi keeping note ina. So a folder wato ainihin thm Mr_robot, a tana wannan folder ita na ƙirƙira. Zan yi right click akan ta, sai in ce new note. Ok, sannan zan kulle wannan, sannan zan goge untitled ɗin ya koma Mr_robot_CTF haka. To sai na paste note template ina a shi nan, although ba komai za mu wato ainihin za mu saka a ciki ba. So kafin mu kai ga yin wani abu, za mu kwafo Nmap scan ɗinmu because we need that inside our notes. So za mu je ƙarƙashin network enumeration, paste that. Sannan akwai abubuwan da zan ɗan goge kaɗan, shine waɗannan, we don't need those signature da sauransu, nothing, we don't need all of that. Kawai abin da muke buƙata port ɗin, port 80 da kuma 443, and kuma suna running HTTP ne, which we don't know wani operating system ne. Za mu iya abin da ake kira da telnet, za mu iya running telnet domin mai fingerprinting ɗin port 80 ɗin nan, mu ga wani operating system ne ke running. Duk da mun ga cewa Apache HTTP ne, shine web wato ainihin technology ɗin. Zan yi pasting nashi a nan. Hostname ba mu san komai ba, IP ɗin kuma I guess we can copy it a ɗan nan sama, gashi nan. Ok, zan yi pasting nashi. Is good in filling out duka waɗannan bayanan. So yanzu muna kan directories and file enumeration. Ok, so abin da muka samu a Feroxbuster, shi kuma sai mu kwafo shi duka, ga nan, they look very very zan iya control C ɗin wannan because I don't think we might need it again. So just na ga akwai masu 300, akwai masu 200, 301 da sauransu. So za mu just copy ɗinsu, sannan mu saka su a cikin nan. Amma kafin nan, bari na yi full screen ɗin shi saboda ya mun da kyau don mu dinga ganin abubuwan da suke. So a nan the most important thing da ya kamata mai focusing, mun ga WP admin da kuma dashboard ko? Wannan yana nuna mana kamar akwai WordPress akan machine ɗin. Muna da WP admin login, WP admin duka ga yanan, login.php. Ok, 200 yana status code. I think kai tsaye ma za mu iya zuwa wannan endpoint din because maybe zai iya, za mu ce copy. So bari na buɗe sabon tab in yi pasting ɗin shi, mu danna enter, wp/login.php. Muna da WordPress a kai, users blog. So a nan ba mu ƙara yin wani abu ba, muna da F Society Informer, amma I will not do anything since I think mun fara samu abubuwa da yawa a ciki. Kada ku manta, as the stream is going on, za ku iya yin stream, za ku iya yin wato ainihin, za ku iya yin tambaya kai tsaye. So Cyberkid, Alhaji Ibrahim, yes, this is Try Hack Me, not Hack the Box. As you can see, muna yin machine ɗin Try Hack Me ne called Mr. Robot CTF. This is the box. Okay, so we have username and password. We can try and do anything admin, misali with the admin default credentials kenan. Mu ce login. Muna da error, and wani irin error ne? Ce mana invalid username.
But we don't know. Yana testing username ne first of all before the password. Za mu iya brute forcing, but we haven't do anything yet. We can't, ba mu da wani abu da zamu iya, ba mu da username balantana mu ce mu brute forcing. So going back to our scan, WP login, let's see, RSS feed. Okay, nothing too useful a nan. Duka waɗannan suna buƙatar authentication ne. Robots, yeah, ba mu duba robot.txt ba. Let's try robots.txt haka a gaba. Wannan default location ne da ake storing na abubuwa. Wow, so muna da fsocity.dic da kuma key1 of 3.txt. I guess za mu iya karanta wannan kenan. Mu ce copy ɗin wannan, sai mu yi paste nashi a nan, hit enter. Kada ku manta akwai keys da suka tambaye mu. So da duka alamun samo key na farko a cikin uku. Let's paste this one a nan. I'm ce paste it, submit. Let's see whether this is going to be correct. And whoops, we nailed it. Awesome. So going back to our note, I guess wannan ba flag za mu ce ba, just za su tashi a tambayoyi ne ko keys. Wannan shine key na farko. Key 1, sai mu sa shi haka, shine wannan, right? So za mu nemo key 2. Okay, and finally muna da key na uku. Okay, so za mu just leave it like that. So that is that about this endpoint. Mun samu key ɗin ko. So sannan akwai another endpoint da muka samu a robot.txt, wanda shine fsocity.dic, wannan kenan, right? So abin da robot.txt yake shine, idan ba kana da website, baka son Google ta iya indexing din shi, maybe admin page ne, baka son kowa da kowa ya iya visiting, zaka iya sa shi a cikin wannan file ɗin. Sannan ko ka sa shi, zaka iya ɓoye shi, ba lallai bayyana haka ba. Okay, so now let's try fsocity.dic haka. We don't know whether this, well, yayi kama da dictionary file as we can see. So zan iya kwafan shi duka and kuma za mu iya downloading ɗin shi, right? How can we download that? Shine we can use wget command. Za mu paste ɗin shi, sai mu piping ɗin shi zuwa ga fso, is it fsocity.dic haka. Will that work? Wow, yana ɗan da nauyi, gashi nan dai yana yi mana downloading ɗin shi, right? Awesome. So maybe a cikin wannan dictionary file ɗin, tunda mun ga combination na passwords ne, maybe mu iya amfani da shi mu leveraging ɗin WP admin, mu samu username ɗin da password using the Hydra. And Hydra mun san cewa tool ne wanda yake baka dama ka iya brute forcing ɗin credentials. So let me check for other endpoints. So muna da wani cyber RDF readme. So kamar masu 200 status code ɗin duka, they are worth looking for. Robots, robot.txt, PHP my admin. Okay, login. Na so ga login somewhere here. Okay, this is it. Awesome. So now bari mu ga WP scan ya gama. Alright, ya gama. Muka ls, muna da fsociety.dic. Okay, so ko da ban yi Redirecting ɗin shi bai zai mana saving kenan. So na ls -la domin tabbatar da size ɗin fsociety.dict, 0 byte. Wannan shi kuma ya ce 6.9. So na rm akan fsocity, so na ls -la zan yi moving na fsocity to fsocity, sai mu cire .dict.1 ɗin nan, mu mai da shi da ainihin sunan shi, right, which is this. So zan goge wannan ferox ɗin, zan ce rm ferox rm rf dot slash minus recursion haka. Alright, so muna da abubuwa biyu, notes ɗinmu da kuma wannan dictionary file ɗin. So since we have this, we can look for username domin mu iya login nan, tun da kawai port biyu ne a buɗe, port 80 da 443. Kusan duka abu ɗaya ne ina tunani. Abin da yake 443 shine yake 80. Ganin cewa a note ɗin mun kun sa ido muna da Apache HTTPD, Apache HTTPD, right? Duk da like ya kamata mu duba su one after the other. Okay, so kada ku manta, like I said, you can always ask question. Ibrahim, thank you so much for joining the stream, and I hope you are enjoying the room. So that's it. This is TryHackMe machine Mr. Robot CTF. Very, very useful. Malam Muhammad, muna godiya ƙwarai da gaske, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. I hope kuna jin daɗin wato ainihin stream ɗin da muke. Kada ku manta, you can always ask questions, you are welcome to do that. Za ku iya ci gaba da tambaya. So now, tun da muna da fsociety.dict, I think we can use Hydra. Hydra kuma tool ne wanda ake amfani da shi wajen brute forcing. Za mu iya amfani da ta capital L, sai mu ce fsociety.dict din can. So ta capital L yana baka dama kai specifying word list na users. Okay, so za mu yi amfani da dictionary file ɗin nan a matsayin word list na users. Sannan mu ce ta small letter p, sai mu ce, let's say, password with 3s. So in mun ce capital P, shi ma dole sai mu yi amfani da sunan wani file mu sa word list kenan. Amma idan mun sa capital L a nan, shi ma idan mu sa suna ɗaya kawai. To tun da mu ɗalibai muke, we never know me ya kamata mu yi a nan, me ya kamata mu yi a nan. We are going to use the capital L ya nemo mana users a cikin wannan dictionary file ɗin, wanda ko da password ɗin bai zo daidai ba, like zai nuna mana user ɗin. Haka zalika muna ganin invalid user da yake damun da shi WordPress ɗin. So ina so ma ga ya yake treating ɗin wannan abun, right? Abin da nake nufi a nan shine ya yake treating ɗin shi. In na tura request ɗin nan, ya Burp Suite zai iya ganin wannan request ɗin, assuming browser ma kamar ta makale ne ko? Hello. So I'm trying to refresh. Maybe wannan abin ne makalar da ita. So let's see, can I open a new tab? Hello. So browser ɗinmu ta makale. So bari na ci gaba da yin abin da nake yi. So bayan nan sai mu ce IP address ɗin. I guess ina da IP ɗin a nan. So shi ma ya kamata mu setting ɗin IP ne tukunna, but let me just paste it in. Mu cire port 80 ɗin, sai kuma protocol ɗin, ko ce method ɗin, shine HTTP post form. Sannan me za mu yi posting shine za mu yi ƙoƙari mu posting a wp login.php. Okay, me yasa na yi amfani da wannan? Because a wajen endpoint ɗin mun kun lura da muka je wp login.php, sorry, wp ya login.php yana ina ne wannan kenan, right? Shine ya kai mu da ya ba mu dama, ya kawo mu wajen da zamu iya saka username da password idan ba ku manta ba. Okay, so let me just cancel that. Shine ya kawo mu nan wajen, right? Wp login.php. So amma yanzu ba mu san wannan placeholder din na username da password, ba mu san wani irin variable suke amfani da shi ba. To don haka I will be using Burp Suite to intercept this request domin a mu san me za mu yi amfani da shi a nan wajen.
Nan we supposed to use colon, sannan mu amfani da placeholder ɗin waɗancan. So with this, zan zo da Burp Suite ɗina. I think I have it right here. So Burp Suite is going to be intercepting. Intercept is on. Kana sai in kunna Foxy Proxy a cikin browser. Burp Suite on. Then we can try admin or admin and whatever password. Click on login. Not now. Sai mu koma Burp Suite ɗinmu har sai request ɗin ya zo. So tunda request ɗin gashi na ya zo, kamar yadda muke gani, muna ga wajen username ɗin admin ɗin nan, variable ɗin shine log, and wajen password ɗin shine pwd. Sai kuma ga wajen submit login button ɗin nan da kuma wannan. So what we need a nan shine muna buƙatan wannan log da na copy ɗin shi, just abin da kawai muke buƙata kenan. So bari na sake forwarding and Burp Suite ya gama aikin shi. So zan yi pasting kai tsaye. Alright, so nan since we don't know what the username is, za mu yi amfani da caret guda biyu, sai mu saka user a wajen, and pass wd shi ma za mu yi amfani da caret guda biyu, sai mu sa pwd a wajen, right? Sai mu sa colon, sai kuma error ɗin da zai iya dawo da shi. So Burp Suite ya riga da ya gama aikin shi. Let me just turn off the Burp Proxy. Okay, and we can close Burp Suite. Ya riga da ya gama aikin shi, ko mai da shi inda yake dama. Very, very awesome. So like I said, za ku iya ci gaba da tambayoyinku kai tsaye, ina tare da ku. Na'am. So kai tsaye yanzu me ya rage mana shine wannan error din invalid username, shi za mu saka a cikin wannan request ɗin. Kada ku manta, we trying to brute force the username first, ba mu zo kan password ba tukunna. We need to know da wani user za mu iya login. So error din shine invalid space username, right? I din ma kamar small letter, okay, capital letter ne, invalid username haka. Then zan iya sa threat ya kasance 100 maybe, or let's say 30 threat. Control L to clear screen, hit enter on this. So abinda wannan yake shine zai ƙoƙari ya mana cracking din username a cikin wannan dictionary file din. Wannan shine word list din mu. Okay, and username din da yake wannan endpoint din /login.php. And kai tsaye ga yanayin kun ga ya samu na ya ce HTTP post form with the host. Wannan shine IP address. User login shine Elliot. Muna da Elliot, and Elliot, ga wanda suka kalla Mr. Robot CTF, is the user, shine actor, ko in ce shine ainihin haka ɗinmu a movie ɗin. And password ɗin ya ce is password, which we are not sure. So zan yi Control C ɗin shi. Wannan ya riga da ya gama. So zan koma cikin browser in yi paste ɗin Elliot. What? Bai kwafo min shi da kyau ba. Elliot. So zan yi paste ɗin Elliot, sannan za mu koma cikin note ɗinmu mu ajiye wajen users ɗin nan, mu paste ɗin Elliot saboda kan mu manta. So tunda mun samu username, yanzu password kuma za mu yi brute forcing password ɗin. We don't know shi wani irin error yake dawo da shi. Bari mu saka random password, za mu ce login, not now, and ga error ɗin ya ce "The password you enter for the username." Shine error ɗin da ya dawo mana da shi. Just za mu ƙofa, zan ce copy. So Hydra is a very, very useful tool, tool ne sosai yanda yake da ƙarfi ƙwarai da gaske, sannan ana amfani da shi a yi abubuwa da yawa. So zan yi clear screen just for clarification, sai kuma mu goge. Just abin da zan goge a nan shine wajen invalid username ɗin nan. Sannan zan yi pasting. Uh-oh, kamar bai kwafo mana error ɗin da kyau ba. Zan yi pasting error in the password you entered for username. Ok, zan bar shi iya haka, then thread ɗin ya kasance 30. Sai kuma me za mu canza shine yanzu instead of me brute forcing username, mun san username ɗin, za mu ce capital P, sannan mu amfani da fsociety.dic a nan. Abin da na canza kenan wannan wajen.
Sai kuma user ɗinmu ya kasance Eloy, tunda mun samo user ne, mu ce small letter L. Yanzu in ba da space, then zan kwafo user ɗin, which is Elliot. Elliot, is it Elliot or Elliot? So that is that. So zan danna enter shi ma. Yanzu we are trying to crack the password of the user Elliot. Sai dai kuma a yayin da muke jira, na gano ta hanyar da za mu iya samun password ɗin, wanda ba da yaƙini a kanta, amma I'm very certain za mu iya executing wannan command ɗin. So ba wani command ba ne illa amfani da WP scan, bi ma'ana WordPress scan tool. So zan yi amfani da resource domin in ga command ɗina na W scan. So zan yi amfani da wannan, shine zan ce W scan tag tag URL, sai mai amfani da http colon Mr Robot. Wani ɗan yi zooming ku dinga gani, Mr Robot .thm /wp-login.php. In ba ku manta ba, shine muke ƙoƙari mai abusing wannan page in wp login.php. So za mu yi amfani da tag u, mai specifying username din, instead of mai amfani da enumerate. We are no longer enumerating anything ana. Okay, so zan yi amfani da minus capital U, shine za mu yi amfani da user din Elliot, sannan tag capital P, sannan mu yi amfani da fsoct.dict file ɗin nan da muka samu, wanda insha Allah ina sa rai in muka amfani da wannan zai iya mana cracking din shi instead of mai ta jiran Hydra yana ƙoƙari ya mana cracking. Okay, so that is that. So ba cracking ba, I mean brute forcing, ya mana brute forcing. Okay, so akwai bambancin cracking da kuma brute forcing. So cracking shine kai amfani da kaman kana so kai cracking din hash ko wani abu makamancin haka. Tool kaman John the Ripper, Hashcat, duka suna baka dama ka iya cracking hash ko kuma maybe password. So brute forcing kuma shine yana testing din wato ainihin usernames daban-daban, ya gwada user 1 da kuma password 1, user 1 da password 2, user 1 da password 3, haka haka har sai ya gano wanne ne suka yi daidai, sannan ya bamu izini ko ya bamu access zuwa ga wannan web page ɗin, ko kuma ya dai danganta ko me kake yi. So kai tsaye zan danna enter akan wannan domin ya fara mana WP scan, bi ma'ana WordPress scan tool. So shi ma abin da zai mana brute forcing with the username Elliot, sannan kuma da password list ɗin nan na fsoct.dict da muka samu. Haka zalika a background kuma muka sa ido, za ku ga cewa Hydra ɗinmu shi ma yana nan yana yi. So yesterday, bayan na dawo kafin na kwanta, na gwada sake running wannan command ɗin. It takes almost like forever, ya ki dawo da wani abu muhimmi. So hakan ya saka na ce to gaskiya maybe we should try and look for other alternatives wanda su ne su iya bamu izini ko su bamu dama mu iya brute forcing password ɗin. So zan danna N because I don't want to obtain what WP scan. Sannan za mu jira shi shi ma ya gama abubuwan shi. Sai dai a yayin da waɗannan in suke running gaba ɗayansu, I guess it's high time mu ɗan ƙara exploring sauran pages ɗin, kamar mun ga blog /blog ɗin a cikin note mu. Ina tunanin mun ga blog, mun ga feed, mun yi accessing robot.txt, intro, maybe readme, cyber also. Although yana da kyau mu duba masu status code 200. Mun ga pics, wannan 404 ne, PHP my admin 403, and feed blog, blog redirect ne ke ba mu forward slash. So let's try and access that forward slash blog. I think let me do it now. Sannan in kun lura again, another thing da na yi wanda ba ku gan shi ba off the screen shine yanzu muna amfani da HTTPS ne. In ba ku manta ba, port biyu ne suke running a wannan machine din, port 80 da kuma port 443. So jiya duka throughout the video mun yi amfani da port 80 ne, wanda na ce yau za mu gwada amfani da port 443, wanda kusan duka kamar yadda na ce abu ɗaya ne suke running a kai.
So zan sa /blog/ sai mu danna enter to see maybe we can access this, because a cikin note ɗinmu muna da /blog. Mu ga status code ɗin shi 301, redirect ne yana ko. Alright, so yana cewa forbidden, we don't have permission to view this. Maybe sai mun authenticating ne zamu iya ganin WordPress website ɗin, ma'ana sai mun shigar da username da password kafin mu iya viewing abin da yake nan. Okay, so with that, ina tunanin zan bar shi a haka, sai mu koma just inda yake ainihin terminal ɗin da muka fara samu a home page, index.php ɗinmu, wanda yake execute wannan kaman startup na Linux. Okay, so let's see. So WordPress yana ta yin abubuwan shi and ya ƙara nuna mana version ɗin kamar yadda muka gani a jiya, and yana ce mana "No plugins found." Sannan yana ƙoƙarin ya duba mana whether there is any configuration backup a cikin wannan machine, wannan box ɗin. So bayan nan kuma zai mana abin da ake kira da password attack, bi ma'ana zai ƙoƙari amfani da user ɗin na Eloy da muka yi specifying a sama with the wato ainihin password list don ya gano mana password ɗin. Okay, so Hydra will take forever, I don't know, to return any useful information, but I believe in dai kana da haƙuri zaka jira. Sai dai kuma like ko da mun ƙara threat, na rage threat ɗin, ko da ka ƙara shi kamar da shi 50, to akwai yiwuwan zaka iya tsallake shi ma ba tare da ka sani ba. So that is that. Yanzu a wannan matakin muke. So a yayin da duka waɗannan suke running, instead of in tsaya idle, kada ku manta, like I said, za ku iya yin tambaya a cikin comment section just like we did yesterday. So that is that. So let's check on, jiya mun gwada prepare, let's check on maybe question or f so city da misali f so city haka. Ok, F society ne wannan. Za mu danna enter mu ga shi kuma me yake ɗauke da shi. Shi ma dai kamar video ne because ina ganin plane a can sama. Forward slash f society. So ni ban ga yana yin wani abu a nan ba, but I don't know, maybe ku kuna ganin wani abu a nan end ɗinku. In bai ba, let me just go back to the normal home page. We'll try the next one. So let's check on, aha, aha, aha. Kamar yadda muke gani, WP scan a yanzu haka yana mana performing password attack akan WP login page ɗin nan with the user Elwait. Sannan kuma yana ƙoƙarin yana caccanza password ɗin har sai ya gano mana shi. So idan ya gama, insha Allah we'll see me dawo da shi. Amma before then, let's quickly explore the other commands a nan. So yanzu zan gwada inform ɗin nan. Okay, so let's try inform haka, mu danna enter. Shi ma kamar yana playing something ne, a video, sai kuma ya tsaya. Wannan kuma baya. Sannan let's try help again. Let's say question. So da duka alamu duka waɗannan playing video ne kawai yake dan playing waɗansu abubuwa haka. So let's just ignore that. Bari mu kai ga duba WP scan ko ya gano mana. Ok, ga yana nan yana yi, as we can see.
Sannan Hydra shi ma yana nan yana yi, which is taking us almost forever. So let's see. So ya kamata mu ci gaba da rubuta notes. Let's see, magani files and directory enumeration. What else do we have? On shiga machine, we don't know the machine. We know that is running on, I think zamu iya executing wannan muga wani irin OS ne, but yeah, we can do that. Bari na buɗe sabon terminal. So zan yi amfani da telnet akan mrrobot.thm, shine IP ɗinmu ko, a port 80 misali, connected to. So bai ba mu banner ɗin ba, amma dai bari mu ɗan jira mu gani ɗan kaɗan, maybe zai iya dawo mana da banner ɗin, tunda machine ɗin ba SSH ba. You know, look from mere looking mun san cewa Linux box ce. We are going to wait for this. Bari mu duba ɗayan terminal ɗin mu ga zuwa yanzu. Hydra, nothing, and wannan ya gama WP scan and awesome, password attack on WP. So ya samu mana, yace success, the username is Elliot, yana da wannan password ɗin ER280652. So ga wanda suka kalla series ɗin, wance TV series na Mr. Robot, wannan shine employee number ɗin shi Elliot, ER280652. So now we have a password, which is this. Za mu kwafo shi, ce valid combination found, username this, password that. So kuma bai samu mana wani plugin ba a cikin machine ɗin, abinda Hydra ya kasa yi mana kenan. So amma ba Hydra ɗin shi ma ya ci gaba, maybe ya iya samu mana abu mai mahimmanci. So wannan bai dawo da wani abu. Let me just close that up. So now it means za mu iya login, amma kafin mu login, let's say we have the password of, kai, ban kwafo shi ba, na kwafo shi amma bai yi ba. Copy, right? Zan yi pasting ɗin shi, ER280652. So now let's log in with that credential. Zan yi pasting ɗin shi because I have it already. Ce login, don't save. Awesome, wow, wannan is beautiful. So da duka alamu muna cikin dashboard ɗin kamar yadda yake nuna mana a sama. Wow, howdy Elliot Alderson, we are inside the CMS, content management system na WordPress. So ga wanda suke bibiya na sosai a baya, a ɗaya daga cikin CTFs ɗin da muke yi, idan mun samu access into the dashboard na admin a WordPress website, abin da muke shi ne muna iya ƙoƙari mu uploading ɗin reverse shell a ciki. Ok, so ta yaya muke haka? Muna zuwa ƙarƙashin appearance, mu je editor, sannan sai mu nemo wani page wanda yake kan wannan WordPress website ɗin, sai mu yi ƙoƙari mu goge PHP code ɗin, mu saka namu a ciki, wanda a ciki yana ɗauke da wato ainihin code ɗin da zai iya calling back into ourselves. So now da zamu iya accessing ɗin blog, since muna da access, maybe akwai cookie ɗin a cikin browser ɗina. Okay, we don't have access still, which I don't know why. So a nan zan yi amfani da 404 template, 404 dot wato ainihin template, zan danna akan shi. So kafin kuma ya gama, zan nemo PHP reverse shell, tunda mun ga cewa PHP ne a nan. As we can see, zan iya goge komai da komai na nan.
Haka zalika ina da Hack Tools a nan, wani extension ne a cikin wato ainihin Firefox browser. Ban sani ba ko akwai a Chrome, amma tool ɗin nan yana da matuƙar amfani a matsayinka na cyber security practitioner. Zai wato ainihin baka access da abubuwa da yawa wanda zai sauƙaƙe maka su, kamar irin su a reverse shell, irin su SQL injection payloads, irin su duk wani abu da kake iya tunani na hacking wanda yake taimakon ka, maybe bug bounty hunting da sauransu, akwai shi a cikin waɗannan wato ainihin hack tools ɗin. Sunan wannan ɗin kenan. So kun ga akwai reverse shell, za mu iya nemo PHP misali. In muka yi scrolling, akwai na PHP. Wannan na netcat ne, kun gani, ga na PHP muna gani. Za mu iya ɗaukan wannan, is good. Za mu iya ɗaukan PowerShell ne nan, ga na power, different languages daban-daban. Okay, so haka zalika muka danna kan PHP ref shell, za mu iya rubuta IP ɗinmu da port ɗin da muke so ya mana calling kai tsaye, sai ya dawo mana da code ɗin. And as you can see, we can copy that. So idan kuma kai baka da wannan, zaka iya zuwa ka buɗe sabon tab, ka je ka rubuta PHP reverse shell a Pentest Monkey ne, zai iya nuna maka, sai ka kwafo shi. So just kawai mu abin da zamu yi a nan shine za mu saka IP address ɗinmu, wanda shine 10 wato ainihin 0.9.27.49. Wannan shine IP ɗina ina tunani. So in na IP a, za ga yana da shi 10.94729. Ok, oh, kamar ya ɓace fa. So 10.92749 with the IP port kai 999 haka. Sai na kwafo PHP ɗin, yana ina? So zan danna kan view code, ga cewa ya saka mun shi ana, ga IP ɗina, ga port ɗin. So abin da kawai zan yi anan shine zan just in copy, in na copy, ya kwafa mun shi. Sai kuma nan sai in Control A in goge komai da komai, Control V in yi pasting, sannan yi scrolling ƙasa, sai in ce update file. Ok, so wannan zai mana saving automatically. So ta yaya za mu iya trigger ɗin wannan? Shine ta hanyar visiting ɗin wato ainihin 404.php. Ma'ana idan muka zo nan, sai mu je a za mu ce 404.php instead of WP login like that, like that. So yanzu ba zan danna enter ba nan, sai na buɗe sabon terminal wanda zai karɓa mun wato ainihin wannan connection ɗin. So ina da rlwrap, do I have that? Sannan sai amfani da netcat, sai in ce LMVP a port 999, sai in danna enter. Wannan yana listening kamar yadda muka saba a baya. And going back to this 404 website, kawai za mu danna enter ne, sai mu jira shi mu ga, mu sa ido, maybe zai dawo mana da connection ana. Bari mu yi shi side by side. So abin da rlwrap yake shine zai bani dama in dinga auto complete if I have that shell, but not necessary kai amfani da shi, za kawai ka amfani da netcat kawai, lafiya launi. So da duka alamu page din yana slow, as you can see, and nothing, no any callback yet. So but amma I'm not sure about that IP address da na kwafa, 10.94729, 10.94729 shine IP din, ko ba haka ake? WP admin 404.php. I guess wannan abin da na shi ne ya kamata mu, but nothing har yanzu. So bari na sake, maybe kafin 404 din I can try and say forward slash, let's say WP admin, mu sa forward slash 404.php, zan danna enter.
Amma ban tunanin haka yake. Okay, no any callback anan. So let me check on, dan ƙara duba IP ɗin nan da kyau. 10 9 oh 27 na sa 47. Oh my God, 47 ne, gashi nan na gyara shi. Sannan zan yi updating file ɗin, sai kuma za mu goge, I think babu WP admin, just 404 ɗin kawai za mu samu sa 4/404.php. So na danna enter yanzu. Let's wait for that connection to come in now. Duk da wancan bai gama saving ba tukunna, ainihin yana yi. Okay, so file edited successfully. Idan yayi, we'll try and visit this page. Come on. Okay, ya gama yanzu. So let me refresh that page one last time and see if we have that connection. Nothing. How about me amfani da /wp admin din forward slash, sai mu ce 404.php. Shi ma bai mana triggering ɗinsa ba. Okay, so me yake faruwa? 10947.29. Oh, not 49. Kai, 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 na yi kuskure sosai, forgive me please. 1094729. Oh my God, 1094729. Yanzu muka yi shi daidai. So haka abin yake, guys. Sometimes ƙaramin abu ya ta baka matsala, amma haka nan zaka ta lallabawa kana dubawa. So yanzu za mu sake triggering. I think ni ban fiya gane mai WP admin na fi gano wanda yake 404.php haka. Sai mu danna enter now. I guess if that is correct, yeah, we have a callback instantly. Gashi nan muna gani. So now we are inside the machine. Mun riga da mun shiga machine ɗin. It's high time za mu iya ci gaba da abubuwanmu. Yanzu muna cikin machine ɗin. Ta yaya za mu iya ID? Ya ce mana we are the user daemon. Muka ce who am I, ya ce we are daemon. PWD ya ce muna cikin root file system, muna cikin ainihin kan file system ɗin. So na lsla, ga file system ɗin muna gani. Ina home folder nan, za mu yi ƙoƙari mai accessing. So amma kafin na wannan, zan so yi amfani da Python pty ɗina to control L na to clear screen. Zan ce Python, amma kafin nan let me see if there is Python. Ce which Python? Ya ce mana akwai user bin Python. Okay, so mu ce Python tag c, sai mu amfani da import pty semicolon, mu ce pty dot spawn, sai mu buɗe bracket. We can use double quote forward slash bin forward slash bash, close double quote, close bracket, close single quote ana. So then enter. This should give us a very, very stable shell, not stable but interactive shell. So daemon a cikin Linux, I guess zamu iya clear. Okay, ba zamu iya ba. Wow. So like I can go ahead and say export term ya kasance xterm. Okay, kaman ba haka ya kamata ya bari ɗan raba screen ɗin in duba resource ina ce resource, then I will grep for wato ainihin export. So export term, okay, a nan. So sanami exporting part ɗin shi ma zan yi pasting kawai, control V and then enter.
So I guess now zan iya clear. Aha, awesome. So that is that. Also zan iya, domin tabbatar da yayi, I can even look for wato ainihin TTY, shine zan yi amfani da wannan, right? Zan iya saita color kuma and others. So zan ce Control Z, zan yi Control V, sai in danna enter so biyu, zai dawo da ni. In na clear, still ina ciki. Ls la, muna cikin box. So that is how you make your wato ainihin shell a bit stable. So yanzu za mu shiga home don mu ga me a cikin home. Muka ls ls la, muna da wani user mai suna robot, and root ne yake da wannan izinin. So muka shiga cikin robots, can we do anything a ciki? Muna da key na biyu. Kada ku manta, key muke nema a cikin tambayan da suka mana. Me key na biyu, me key na uku? That is what we are looking for. And wannan key na biyu din, it seems robot user ne kawai zai iya karanta shi, like ba wani wanda zai iya karanta ko ya rubuta, daga robot sai root kawai. Ok, sai kuma wanda yake cikin group din robot. So amma idan muka ce id, za ku ga ba mu daga cikin group din robot a nan ko? And muna da password.raw.md5, but amma wannan file din password.raw.md5 din, robot user da kuma wanda yake group din robot za su iya karanta shi. So da zamin in muka yi catting din passwd.raw minus md5 haka, wani Control L to clear screen, sannan dan yi zooming ku gani. Za mu danna enter, ya ba mu robot da kuma wani password. Ba mu sani ba wannan shi ne key din. Let's try that. Amma kaman ban tunanin shi ne key din, saboda ya kama da hash haka, raw md5 kuma suka ce mana. So amma just to be sure we can, okay, ya ce mana your answer is incorrect. So wannan password hash ne. Let's copy that and za mu yi ƙoƙari mu cracking din shi offline a nan ta hanyar amfani da John the Ripper. So ina da hash din a nan, amma bari ne saving din shi tukunna. Zan ce echo pasting din hash din, sannan za mu yi piping din shi zuwa hash.txt. Na yi catting din hash.txt. Now I have that hash. So now time to use, za mu ce John akan hash.txt, sannan mu specifying word list din F Society ɗin nan, F Society. Maybe we can get that. Za mu ce tag w fsociety.dic, and za mu iya amfani da format, tunda sun ce mana raw md5 ne. Za mu ce format ya kasance equal to raw md, za mu ce 5 haka. I guess that's how it is being done. Sai kuma me za mu specify? Muna da hash din, muna da word list, and we have the format. Sura kawai John ya muna cracking din shi. So zan danna enter akan wannan. Kaman bai yi daidai ba. Password hash raw md5. So amma ko da ma ba mu specifying format din ba, I guess ya kamata yi. Alright, fsocity. Bari amfani da wannan word list din. Gashi nan yana yi. Okay, so format equals to raw md5 haka. Am danna enter, and still bai mana cracking ba. Why is that? Hash.txt. So amma ba sani ba, is it full ake rubuta word list din? Word list equal to kamar haka ne. Yeah, a'a, what?
Word list, akwai s a wajen. Hit enter. Nope, ba s. Me yake cewa ne? Session complete. Oh, we have a password here, A B C D E F G H har zuwa Z. But like in muka ce now show, bari na goge John yana da wannan ɗin show mana. A'a, ko sai mun goge word list ɗin ne. Like zero password hash is cracked, amma yana nuna mana ABCD. Why do we have this? Why is that? Tag F, tag V. So but why do we have ABCD? Wannan abin loaded one password hash raw MD5. Or because na kai shi haka, will that work? How about in goge hash ɗin, like format ɗin gaba ɗaya? Hit enter on that, then we'll see me zai dawo da shi. A B C D E F G completed. Oh my god. Loaded two password hash, cat hash. Wow. So John with the hash the text format equals to raw MD5, hit enter. Yanzu yana amfani da word list ɗin John ne, right? Because mu ba mu amfani da namu word list ɗin ba. So we don't want to use this. Muna so mu amfani da shi ainihin, wato ainihin tag W. Bari na ga John tag H. Muna tag W shine word list. Tag word list equals to say file now. Okay, so zan ce tag word list by s equal to say dot dot slash ifsocity dot dig aka. Okay, and do they give us any more example a ƙasa? Alright, so I'm gonna hit enter on this. Me yasa yake samun complete in ya samu wannan ABCD din? But let me just copy this. Maybe this is like password ne, maybe, we don't know the password for the robot user. Ba mu sani ba ko haka ne ko ba haka bane. So ta yaya za mu iya gano haka ne ko ba haka bane shine, yanzu muna so mu karanta wannan key 2 ɗin ne, amma Mr. Robot ne kawai zai iya karanta. So za mu su to robot, zai tambaye mu password, ko sai mu pasting ba robot ɗin ba, wancan ABC ɗin da muka samu, which I'm not sure shine ko ba shi bane. John da yana nuna mana bai cracking ɗin shi wannan pasting ɗin su, sai mu danna enter and authentication failure, bai shigar da mu ba. So John, kaka ba mu kunya ma.
Babanmu na ƙofar can guraren ya zo ya dinga ajiye shi a can guraren.
Since my battery is almost down.
Hafsa, Hafsa.
Kai, Allah ina aiki ana. So I don't know why John bai muna cracking din shi ba. Almost any other key for status. 4 equals to 4 misali. So like yana assigning them my home ABCD, but amma idan ya zo kan wannan sai sa session complete. Does that mean wannan ɗin should be small letter A B C D E F G H A M P Q, right? Oh my god, I'm not sure about this, guys, but let's try ABCD. We're just A B C D E F G H M O N. So let me try that. An ce su to robot user, hit enter on that. Now ce A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. So and then enter. Wow, mun shiga robot user from daemon to robots. So now in muka yi who am I, who am I, we are robot. In muka yi ID, we are robot. So now we can cut that key ko? Okay, ga key ɗinmu mun same shi a nan, as you all can see. So cat key 2 of 3.txt shine ba mu key ɗin. So now we have that wato ainihin password, amma machine ɗin mu ta kusa expire. So zan yi paste ɗin key ɗin a nan, sannan za mu danna enter. Minti nawa ya rage mana? Muna da 7 minutes for us to become root and nail this. Na yi submitting kuwa? But I'm sure this is our valid key. Okay, so haka zalika za mu je can ƙasa. Wannan shine key na biyu, we paste it a can, and going back to the terminal, za mu yi abin da ake kira da privilege escalation. So abu na farko da zan yi shine zan yi sudo tag l. Na san zai tambaye ni password, shine A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Let me copy this one. Robot wannan ya sha haka, sai ya paste ɗin shi ana. Okay, so zan danna enter. Ya ce robot may not run sudo on Linux. Okay, so what else can we do? Can we do the find SUID? Zamu ce find daga root ya nemo mana wanda suke da permission din, maybe plus, zamu iya cewa plus 600, 6000 haka. Okay, ko kuma mu ce ma 6000 kawai is alright, ko kuma kai minus u equals to s wanda suke da user as SUID. Sai mu ce type is equals to file, sai mu ce to dev wato ainihin null haka, sai mu danna enter. So wannan command din yana nemo mana files ko kuma tools ɗin da ya files ɗin da suke da SUID.
And looking at this, muna da Nmap. Wow, muna da Nmap. So it means we can use this tool na Nmap domin mu shiga root, and we can do that by saying nmap --interactive. Ina tunani because na taɓa yin wannan a Hack The Box ne ina ji, shine mu ce nmap tag tag, sai mu ce interactive haka, sai mu danna enter, zai shigar da mu cikin Nmap. So abinda kawai zamu yi shine mu ce shebang, sai mu ce sh haka ina tunani. In na danna enter and we are root. So idan ka rasa yadda za ka yi a nan, in this case za ka iya zuwa GTFOBins, gtfobins.github.io, sai ka yi searching ɗin Nmap. Then from there you can do other things. Okay, so za mu ce cd into /root, tunda we are root now. Muka lsla, muka yi catting ɗin key na uku wanda shine wannan, in copy ɗin shi, just battery na kusa ƙasa, just for me to get the key. Zan ce Control C ɗin shi, sai mai pasting nashi a nan, and machine ɗin mu mata kusa expire ita ma. So za mu yi submitting, and inside our notes muna da key na uku ɗin nan, Control V. So that is it, guys, about the machine. So now bayan ka shiga menene GTFOBins, sai ka zo ka yi searching ɗin Nmap kawai a nan. Ga Nmap, sai ka danna akan shi, and sai ka scrolling wajen da aka sa SUID. Okay, akwai na shell ma, ka gan shi nan, you can do that. And this is it, this is what I just did now. So haka in ka je wajen SUID ma still, a shi nan SUID shine, you can use this, ka amfani da shi, za kuma ka amfani da wannan, like copy this, lafiya launi. Haka zalika you can use another one, shine this. So amma just ni na yi short way ne, ko ce short form. So that is it, guys. Bari mu ga Hydra ya mana cracking, har yanzu Hydra dai bai gama ba. So with that being said, insha Allah duka duka anan zamu dakata. Da wannan zan ce aqulu qawli hadha, astaghfiru wa lakum, until we meet again in the next one. Peace.